Da fatan ka yi min zane na.
Ina na go hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza, shashasha, ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da nan ba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan basa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Kana da jari, na baka jari, kana kasuwanci, kana juya kuɗaɗenka, ni ma ina juya nawa kuɗaɗen. Ai za su iya riƙe mu bayan mun yi aure.
Kin gane shi fa aure ba ƙaramin abu ba ne, yana buƙatar mutum ya zauna ya shirya.
Tsawon wane lokaci shirin naka yake buƙata?
Sai na yi tunani tukuna.
Tunani? Kaga da Allah malam, kafa ka raina mun wayo. Kar ka mai da ni ban san me nake yi ba, ka ji ko? Muna ta magana kana ta mun ɓoye ɓoye, kana ta mun kwana kwana kwana. Kaga in fa akwai wanda kake so ba ni ba, ka sanar da ni, ba matsala.
Kin ga ba wani magana wacce nake so ba, ni ba na son wata. Ba. Ba ina jin motsi.
Motsi?
Eh, kamar mota ce ta shigo.
Mota? A gidan nan? La! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace. Asiri na ya tonu wallahi. Inna lillahi, Alhaji, Alhaji ne ya dawo.
Menene? Waye kuma Alhaji?
Miji na mana.
Mijinki. Dama kina da aure? Lalle kin cika fasika. Kina da aure? Kika samu ki aikata wannan abu?
Habib, ka daina wannan magana, ba wannan magana ya kamata mu yi yanzu ba. Yana da mukullin ko ina a cikin gidan nan, Habib.
Kin kashe ni.
Ni ma na mutu wallahi. Ah, Alhaji, san da dawowa. Kai da ka ce daga gidan amarya za ka wuce Dubai? Ka fasa tafiya ne ko daman baka tafi ba? Eh?
Ke da wa gidan nan?
Ni da waye kuma? Wani irin magana ne ni da waye a gidan nan? Ni kaɗai mana Alhaji. Ni kaɗai ne. Me ka gani?
Ke da wa a gidan nan?
Me yake damun ka ne? Wani abu na damun ka ne? Haba Alhaji. Ka daina irin wannan abun, kana magana kana ɓata rai, kana tambaya na ke da waye a gidan nan, sai ka ce wanda aka je aka zugo ka a wani waje? Ni da waye ne? Ni kaɗai ne. Ko kana tsammanin ina cin amanar ka? Ko kana tsammanin zan ci amanar ka? Zargi fa haramun ne. Zaka ɓata auren mu wallahi. Ba kyau ka dinga zargi.
Tana rufe min baki. Kin ɗauke ni wani sakarewa ba? Ban san me nake ba. To wannan mai gadin da ke gani ba mai gadi ba ne. Ƙanin mahaifina ne. Kuma duk abin da yake faruwa a gidan nan na sani. Ke da waye na tambaye ki? Za ki gaya min gaskiya ko ba za ki gaya min ba? Ke da waye a gidan nan? Ina ki ga?
Ina so maka ƙarya ne?
Ba za ki gaya min gaskiya ba?
Na wallahi gaskiyan kenan na faɗa maka fa.
Ba za ki gaya min gaskiya?
Kai kana so maka ƙarya ne don mutum kawai ya ce maka wani abu.
Ba magana nake miki ba.
Ha, to ka kashe ni.
Motsin me nake ji ana?
Bera ne.
Inna lillahi, na kashe shi, na shiga uku.
Na shiga uku ni Karima. Na shiga uku na.
Ake kika jawo mana.
To yanzu me abin yi?
Ni ban san abin da zan yi ba. Yanzu da gaskiya ba zan iya tunanin komai ba. Amma gaskiya Karima kin cuce ni. Kin sa na kashe mutum ba tare da ya ji ya gani ba.
Dan Allah Habib, ka daina mai da hannun agogo baya. Ka daina, mu san me muke ciki yanzu. Ko kana so mu sa gawa a gaba ne mu ta kallon sa har sai asirin mu ya tono?
Me kike so a yanzu?
Habib, ka gani Alhaji ko? Yau kwanan shi 2 yana gidan amaryan shi. Kuma dama ya ce daga nan zai wuce da kaga ba wanda ya san ya dawo gidan nan. Fita da shi mu je mu binne shi.
Binne shi. Gaskiya ni ina jin tsoro. Ta ya za a yi mu iya fita da gawa har mu je mu binne ba tare da asirin mu ya tonu ba?
Haba Habib, ya kake abu kaman farin shiga?
Gaskiya ni fara shiga ne saboda ni ba ko kuliya ban taɓa kashewa ba.
Ni na san inda za a yi. Na san ya za a yi. Daga zaran dare yayi mangariba ya fara. Zan yi wayo wa mai gadi ne sai in aike shi wani waje. In ya so sai mu fita da gawan. Kaji.
Ke kuma kike mu a ƙofar gida?
Wajen ka na zo.
Kika zo wajena akan me zaki a wajena?
Wai Habib, me isa kai butuli ne? Wai ka manta duk dukiyar nan da kake amfani da shi ni ce na baka shi?
Ko zaki ƙwace ne to?
Ba zan taba kwacewa ba. Dan da zan ƙwace da ban baka ba tun farko. Sai dai na yi da na sanin yadda da kai 100%. Habib.
Na'am.
Dan Allah da gaske auren nan zaka yi?
Ƙwarai? Aure ai kamar na gama ne.
Shikenan, ba wannan ba ne a gabana. Na zo na faɗa maka cewa ina da ciki, cikinka wata 3.
Ya za in san cewa ciki na ne?
Saboda mijina baya aihuwa. Kaga ko ciki ba nashi ba ne, cikinka ne.
To na ji ciki na ne. Amma idan kika haifa abin da ake haifa namiji ko mace ki riƙe saboda ni aure zan yi. Kuma ba zan je gidan matata in zauna da ɗan dakan kuka ba.
Aure. Magana auren nan kake Habib har yanzu?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan. Try and see.
Ko? Ai kamar na gama ne dai aure ne. Ina tunanin cewa wannan hargagin naki zai hana ni yin abin da nake so in yi ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Habib.
Lafiya?
Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min laifin da na maka dan Allah.
Idan wannan ne na yafe miki.
Na gode. Amma Habib, kuma kana ta kallo na kamar wata dodanniya. Ni ce fa.
Ai ban manta ki ba, na san ki. Ƙoƙarin manta ki nake dai saboda kasancewa ta tare da ke ba alheri ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Habib, ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Ka yi haƙuri ka amince ka aure ni. Wallahi ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba.
Idan kika sake buɗe baki kika kira suna na ranki zai ɓaci. Kin ji na gaya miki. Unguwa kuma zan yi. Saboda ki bani kuɗi.
Inna lillahi Habib. Dan ya Rasulullah Habib.
Ta kulle ƙofa.
Dan manzon Allah Habib.
Ko? Ayya.
Assalamu alaikum. Ranki daɗe, da ke nake, da ke farar.
Wallahi tun ɗazu nake nan nake ta jiran ku. Wallahi idan ba za ki damu ba. Na zo nan ne saboda ina son ki. Ki haƙuri ki taimaka ki mata magana.
Son ta kake?
Ƙwarai kuwa.
To in har son ta kake na baka ita.
Wow. To shikenan, na gode.
Tun da kin bashi ne, ai sai ki ɗauke shi ki kai mishi.
Ah.
Gidansu za mu je.
In dai babu matsala. Wallahi Allah matsala gaskiya ina son ta.
Har dai ba za ka damu ba in ba sauri kake ba, ka biyo mu a baya.
Allah. Shi ke.
Ka je ka ce ba ta nan.
Kai, tsaya, dakata. Wai me yasa kuke yin haka ne ku yaran nan? Ki tashi ki tafi ki je ki gano kowa yake kiran ki. Eh? Tashi da Allah a je ki shiga ciki ki gyara fuskar ki, ki fesa turare ki je ki gano waye. Tashi na ce mana. Ka ce tana zuwa. Ta ce a ce ba nan ku yaran nan.
Ranke daɗe ke. Ranke daɗe, barka da fitowa.
Yawwa.
Gaskiya kin yi kyau. Allah ya sa wannan adon da ni a kai.
Ba kai na ba, saboda mama ne. Ka ci sa'a da haka zan fito ma.
To alhamdulillah, hakan ma nasara ce. Tunda har mama za ta sa ki ado da ni. Gode wa Allah.
Hassan sannu.
Ki san da shi sai gaskiya ba ya ce. Na ƙara zuwa ne ƙara jaddada miki irin son da nake. Ba zan daina.
Oh, sai dai ni ba ni da lokacin soyayya yanzu.
Ko me ya faru?
Kukan sake maimaita abin da ya faru da ni a baya.
Amma za ki iya faɗa min ko mene?
Ba ni da wannan lokacin yanzu.
Haka ne. To ba matsala. Ni kuma insha Allah zan ci gaba da zuwa har zuwa lokacin da Allah zai ɗibe ki.
Sai ga fili ga mai doki.
Haka ne, na gode. Ɗan tsaya ma. Ga wannan.
A'a, ka bar shi.
Ki haƙuri ki karɓa. Girman ki ne.
A'a, ka bar shi.
Dan Allah ki karɓa, dan Allah ne.
Sannu sannu ki bani hannu naki na kama.
Wato Suleiman, wannan yarinyar Zarira tana matuƙar wahalar da ni. Kullum ina ƙoƙarin na nuna mata cewa ni masoyinta ne. Na nuna mata nan, na nuna mata nan, ita sai kaucewa take. Kwata-kwata ta ɗaga min hankali. Na rasa ya za a yi ma na fuskance ta, har ta gane cewa ni masoyinta ne, sannan mu fahimci juna.
Wata ko abokina, za ga wani lokaci sau da yawa irin haka tana faruwa. Ka fahimce ni? Za ga wani zubin kai ta bin mace, kana nuna mata so, kana nuna mata ƙauna, amma sai ga ita inda hankalinta yi daban, yanda kake yi daban. To amma idan har Allah ya sa ka yi haƙuri, insha Allah kana tare da nasara. Saboda sau da yawa irin wannan ba na abu ba ne yana faruwa. Sai dai ka yi haƙuri, ka kuma jure, ka kuma ci gaba da ƙoƙari, insha Allah za ka samu nasara.
Gaskiya ne, babu damuwa. Zan yi ƙoƙari in jure. Zan ƙara haƙuri kuma zan ƙara dagewa.
To kuma za a ga yawancin su mata hankalinsu yawanci za a ga ƙalilan ne. Ka fahimci abin da nake nufi? Dole duk sau da dama kana nuna musu su yi nan, su kuma suna nuna maka a'a, ba haka ba.
Haka ne.
To sai dai a yi haƙuri domin mu samu nasarar abu.
Gaskiya ne.
Yawwa, a lamarin su.
Mu ɗan je mana nan zurin mu duba Sadiq.
To shi kenan.
Eh.
To Allah sa mu same shi.
Amin. To yanzu ga wani.
Dama nawa ne?
Naki ne. Ai dama fitowar da ke aka yi. Kuma gaba ɗaya nema na ai ya zama naki. Kar ki damu. To zan tafi. An jima zan dawo. Bye bye.
Kin ga kayan da ya.
To. A turaruka ne manya-manya masu tsada ma kuwa. Cap ija. A lallai wannan mai maiƙo ne. A wannan da shi za a yi. A da shi za a yi Allah ya yarda. A. Cap ija. Ina son shi. Kaga da shi za a yi. Allah ya sanya alheri.
Haɗuwar mu da ke na yi kallo, lallai sosai mun
Wato, na ji daɗin kasancewa ta da ni da ke a wannan gurin yanzu. Ba don komai ba, sai dan ina son na ji wannan labarin da kika daɗe kina ɓoyewa. Da fatan dai yanzu kin yarda da ni kuma za ki bani wannan labarin da nake son ji ko?
Dama labarin akan wani saurayina ne Hamisu. Wanda muka yi alƙawarin aure. Kowa ya sani da Hamisu. Mun ɗauki tsawon shekara 4 muna soyayya da shi. Daga bisani ya fita ƙasar waje karatu. Na daina kula kowa saboda Hamisu. Maza kala-kala sun zo neman aure na, amma ban yarda ba. Alƙawarina da Hamisu. Kawai sai labari na ji Hamisu ya dawo, har ma an saka mishi ranar aure da wata. Na ɗauka abin da wasa ne, sannu sannu nake ganin har na ji labarin an zo an ɗaura auren shi da wata. Wannan abin shi ya sa na ƙaurace wa duk wani ɗa namiji. Ni ba zan iya ƙara soyayya da wani ba.
Kar ki damu. Gaskiya dai labarin ba shi da daɗin ji, amma ni ne miki alƙawari ba zan yaudare ki ba, kuma babu makawa sai na aure ki.
Ka tabbata?
Wallahi Allah ya tabbata. Ina son ki.
Da gaske ka yi alƙawarin za ka rayu da ni?
Kin wuce haka.
Haɗuwar mu da ke na yi kallo, lallai sosai mun dace.
Gidan soyayya da na fi kowa murna.
Duk ta wuce?
Ƙwarai ma kuwa.
Kai, amma na ji daɗi sosai.
Kada ki yi mamaki.
Gaskiya tana so na lura.
Ai ban ma miki komai ba. Ni gani nake an halicce ni ne kawai don na bauta miki.
Shi kenan duk neman ka a kaina zai ƙare?
Ba ki da matsala, ai babu abin da aka yi da maza, ni haka nake.
Na gode sosai.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Gode wa Allah.
Na gode.
To ya, ni zan tafi.
Ba za ka wuce?
Eh, ana ɗan jira na ne, amma zan dawo da yamma. Kya gaida su Umma.
Sai ka dawo. Bye bye.
Aha.
A sannu sannu ki bani hannu, na ki na kama masoyiya.
Yanzu mama, wai ya sake canza ni.
To, wannan waya haka gangariya haka? Ikon Allah. Gaskiya yaron nan na fuskanci na ta faman hidima. Daga wannan sai wannan. Gaskiya ya kamata a ce a zauna a yi magana auren ku. Yanzu zan je in sanar, ko da yake dai na san mahaifinsa ya rasu. Amma zan je in sanar da yayansa cewa ga maganin nan. Shi ma har da kan ya gaya masa ya sanar da magabatansa. A zo a zauna a yi magana auren nan. Ko ba haka ba? Ko ba ka son shi?
Ah, ina son shi mana.
To ai shi ne.
Baya babu zan yi wuta, domin haka sai ki kulawa, soyayyar ki cikin ruhina zana aje ba ta gogewa.
Baya babu zane kwai wuta, domin haka sai ka kulawa, soyayyar ka tana ruhina zana aje ba ta gogewa.
A sannu sannu ki bani hannu, na ki na kama masoyiya. Kare da ki damu ba a raba mu, cikin gidanmu sun san ki ce ɗaya. Ina da saƙon da zan faɗa, karki nisa taho ki ji.
Lokacin ya zo, a lokacin yayi, babu jin daɗi ga idan da ba kwalle. Ka kira ni yar sarki, a gida ka ban maki, daga nesa ana gane ka fuskar ka kwai kyalle. Kai ko da na kai dole za ka so na wani, nawa kai na riƙe ba guje guje.
Baya babu zani ko wuta, domin haka sai ki kulawa.
Soyayyar ka tana ruhina zana aje ba ta gogewa.
Kin sana ƙara jin daɗi haka ne na kama cikin ruwa, kin saka daɗin nama har shige baka. Allah tsare mu da mai kamban baka, ko a ina yake ta zama haka, sai an cashe za a kai naka. A cikin aure kisan akwai hidima, baya babu zani kan ki zan kafe hujja.
Kyau da kyan kallo da na kira ka ka bullo, baka shan shayi cikin sababilo. Mai yawan ƙarya na kira shi ɗan dolo, a sannu sannu wata rana za mu hau lilo. Ba ni mantawa da ke babbar rana, ran da za na kasance da kai mijin hujja.
Baya babu zan yi wuta, domin haka sai ki kulawa, soyayyar ki cikin ruhina zana aji ba ta gogewa.
Baya babu zane kwai wuta, domin haka sai ka kulawa, soyayyar ka tana
Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Wallahi fari tak, kamar yadda zuciyarki take a kai.
An ce ka turo magabatanka.
Dan Allah da gaske yake? Alhamdulillah. Allah na gode maka. Kin zan tarar da wannan ranar. Gaskiya na ji daɗi. To haka ne. Kamar yadda kika sa ni farin ciki kika faranta min rai. Insha Allah ni ma zan sake farin ciki zan faranta miki rai, amma ba zan faɗa miki ko menene ba.
Ka san me nake so?
A'a.
So ka mallaka min zuciyar.
Ai da mata ta kuma kin kowa sanin cewa zuciya ta ce ni tun da aka halitta ba. Yanzu ni dai zan bar ki, zan tafi gida na je na tattauna da magabata na.
Da wuri haka?
A ke ai ba a bari da wuri ake harkar. In je in gaya musu duk yadda suka ce kuma za ki je ni. Godiya nake.
Ya kuka da yi da ka gaya kana neman ta?
Dama baba, kamar yadda ka sani dai cewa yarinyar nan da ke zuwa gurinta. Ɗazu na je gidansu da rana sai take faɗa min cewa iyayenta sun ce mata ta sanar da ni cewa na turo magabata na domin a yi magana.
Alhamdulillah. Abin ya yi kyau. Yanzu abin da za a yi, ka je ka gaya mata iyayenka za su zo su sadu da iyayenta. Amma sai sun gaya mana ranar da zai zama cewar za mu zo don mu sadu da su. Kuma hakan ya yi kyau. Allah ya sa abokiya arzikin ka ce. Sai mu je ɗin mu sadu da waliyan nata. Ko ba haka ba? Kuma Allah ya tabbatar da alheri. Allah kuma ya ƙara buɗe. Allah ya sa kuma abokiya arzikin ka ce. Madalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Lafiya Mun gode Allah.
Ya al'amura? Ya yaran?
Ya sanyin nan?
Sanyi fa gashi ana yi.
Sai Allah ya kawo mu lokaci.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya fishe mu lafiya.
Amin amin.
Madalla.
A dama ni ne waliyin yaron da yake neman yarinyar wajenka.
To, na'am.
Alhamdulillah. To shine da ya mun bayani na ce bari in zo don in ji tabbacin ta bakinka.
Na'am. Wannan gaskiya ne.
Kuma gashi kai mana bayani.
Haka ne.
Saboda haka insha Allahu ranar Juma'a za mu kawo komai da komai na sha'anin auren.
Na'am. To ni ba baban ainihin yarinyar ba ne. Amma ni wakilinta ne kuma ni maɗaurin aurenta ne. Ganin cewar shi yaron nan yana zuwa wajenta a lokaci duk lokaci shine na gaya masa na ce lalle ya fito ko kuma ya turo magabatansa.
Gaskiya ne. Kuma dama ana buƙatar irin dattijawa wanda zai zama cewa maimakon a ta jan lokaci ɗin nan ana ta soyayya, wani ya zo na gari wanda yake son yarinyar, shi kuma wannan ba son ta yake bayan an ce fito sai ya rinka cewa yana zai zo, zai zo, zai zo.
Na'am. Na'am. Haka ne. Ba gaskiya ne. Haka ne.
Kuma mu daman a gaskiya mun riga daman mun ce komai da komai.
To alhamdulillah.
Amma muna buƙatar za a ba mu rana, kamar ranar Juma'a za mu zo don mu kawo komai da komai na sha'anin aure.
Wannan ba laifi ba ne. To Allah ya yarda, Allah kuma ya nuna mana wannan lokaci. Na'am.
To insha Allah za mu zo.
To ma
Kuma ka ba mu lokaci, ka ce ko da yamma ko da dare kana nan.
Ina nan.
Ba alhamdulillah.
To babu matsala. Tunda kuma na san da zuwan ku zan hanzarta dukkan irin abin da nake in zo in saurare ku.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah.
Eh, in Allah ya yarda.
Insha Allah ran Juma'a in Allah ya kai mu za mu zo.
In to madalla. To to Allah ya nuna mana.
Insha Allah. Za mu Allah kuma ya saka da Allah ya saka da Allah ya saka da madalla.
Allah ya nuna mana. Amin summa amin. To madalla. Madalla madalla madalla.
To ni zan koma.
To a sauka lafiya.
To madalla.
Allah ya kiyaye.
To malam, duk abin da aka yi haƙuri da shi sai ya tarar da lokaci.
Gaskiya ne wannan.
Ka ga dai irin maganganun da ka dinga gaya min akan yarinyar nan. Wallahi ta zo min da wani abu labari ya sa ni farin ciki.
Me ya faru?
Zuwa ta yi ta ce min iyayenta sun ce mata ta sanar da ni na fito. Yanzu fa maganar da nake gaya ma, an tura na tura har an sa rana an yi
To abokina, kaga abin da nake gaya maka. Duk abin da kai haƙuri a rayuwa, insha Allah za ka samu nasara.
Gaskiya ne.
Kai, amma yana taya ka farin ciki.
Wallahi Allah.
To lallai. Don sai dai a ci gaba da haƙuri dai kamar dai yadda aka saba.
Yadda aka saba. A yanzu kan ai shirye-shirye kawai nake na sai wancan nan gobe na sai duk da dai ma na riga na shirya.
To Allah ya tabbatar.
Sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba.
To Allah ka tabbatar mana da alkhairi.
Amin dan rabbil izzati.
To wai kwana biyu na ka shiga bana ganin ka.
Wallahi ina nan abubuwa ne ka san ba a san.
Haɗuwar mu da ke na yi kallo, lallai sosai mun dace, da za ki ban soyayya, da na fi kowa murna.
Da gaske ne kika ce ya fi Haidar kuɗi?
Wallahi mama, ya fi Haidar komai da komai, ya fi Haidar kuɗi.
Shi kenan. Daman a rashin mai maiƙon ne muka zauna da Haidar. Kawai yanzu kike ce masa kawai ya fito a da ranar auren Haidar kawai a yi da shi. Ai shi ne ana harkar dala Allah na tuba ina.
Me ya faru?
Abin da ya faru, kawai ka fito in ɗauki kayan.
To amma mene fi sabilillahi? Kina so na ina son ki. A'a, daga ina aka samu matsalar? Ke ce ba kya yi ko kuma a'a su iyayenki ne suka ce sun canza ra'ayi?
Ni fa ina son ka. Saƙo ne daga gidanmu, suka zo ka ɗauki kayan.
To amma tsakani da Allah auren nan an sa rana na kawo kayan nan yanzu me zai sa kuma a ce an fasa a ce za a dawo man da kaya?
Ka turo a zo a ɗauki kayan nan kawai shi zai fi. Kaga kar ka ji labarin ko ka turo ka ga na ƙi fitowa ko wani abu. Gara ka shi yasa na ma fito ɗin.
Haɗuwar mu da ke na yi kallo, lallai sosai mun dace, da za ki ban soyayya, da na fi kowa murna.
Ban san me zan ce maka ba. Ka gatanta ni. Ka nuna min ni ƴar wal ce a gurinka. Ko siyana za ka iya lefen da za ka haɗa min kenan.
Ni kuma na yaba da wannan godiya da kika yi min. Kuma bayan da abin da zan ce illa Allah zai tabbatar mana da alheri, sai kuma kawai magana da magabatan mu za su yi ko? Amma da abin da ke fata shine Allah sa ni ma za ki riƙe na.
Na yi maka alƙawari zan rayu da kai. Duk tsanani, duk yalwa, baƙin ciki da farin ciki. Fatan kai ma haka.
Insha Allah ni ma na alƙawari.
Mama ba ta so a saka ranar ta yi nisa. Kuma shi ma baba na lura haka ne.
A to shi kenan faɗuwa ta zo dai zama kenan domin ni kana bana so auren ya wuce nan da sati.
Sati 3?
Ƙwarai.
Lalle ka cika sarkin 'yan gaggawa.
Kina da labarin Shehu Shari'a shugaban 'yan gaggawa? To ni ina gaba da shi ban gaggawa. Saboda haka kawai abin da ke so da ke ki daina, in baki daina ba zan yi fushi. Eh mana. Kin gane ba ni minti ɗaya da Allah. Ya sa suke buga muku haka? Lafiya kuwa?
Na yi nadaman mallaka maka gidan nan. Ban taɓa nadama irin na yau ba.
Ki gaya min me yake tafe da ki.
An ce za ka yi aure. Da gaske aure za ka yi?
Ƙwarai kuwa da gaske ne.
Za ka yi aure, Habib? Wallahi tunaninka kaɗan ne. Ka yi min ciki? Kuma ka zaga ka je ka ce za ka auri wata? Wallahi matuƙar ina raye baka isa kai wannan auren ba. Wallahi Habib.
Ki yanzu kina tunanin zaki iya hana ni aure?
Na isa na hana ka. Wallahi na isa na hana ka aure. Kai Habib, Allah ya baka sa'a. Wallahi na tsare ka. Haushinka nake ji. Ji nake kamar na kashe ka a yanzu wallahi.
Au. Dama zaki iya kashe ni? Ina ikirarin soyayya da ke cewa kina min?
Soyayya? Soyayya a da? Ko baka taba jin an ce wata masoyiya ta kashe masoyinta ba? To idan baka taba ji ba, zan fara a kanka. Zan kuma baka mamaki.
Aure fa kamar na gama ne, ba wanda ya sai hana na aure.
Kai Habib, Allah ya baka sa'a. Amma da ka yi ƙoƙarin janye auren, da ya fi maka alkhairi a rayuwanka. Wallahi sai ka yi da na sanin sani na a rayuwarka.
Ko? Duk abin da ke tunanin zaki iya yi, ki je ki.
Haka ka ce Habib, za ka ga abin da zan yi kuwa. Wallahi sai ka yi da na sanin sani na a rayuwarka. Wallahi.
Hello, sweetheart. Waye mai gadi ne ya shigo wallahi yake dan complain wasu masu roƙo ne suka zo ƙofar gidan suke damu. Eh. Ina jin ki to ci gaba da bayani.
Wayo, wayo Allah cikina. Wayo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo, wayo, wayo Allah. Wayo. Da na ɗauka mutuwa zan yi. Ashe na guda ce. Na sha wahala kafin na haifi yarinyar nan. Lokacin da nake cikin tsakiyar jego, a lokacin ne na samu labarin ɗaurin auren Habib da amaryansa. Sa'an nan na sha alwashin sai na rama cin mutunci da yaudarar da ya yi min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai Habibu, ka yarda da duk abin da ta faɗa gaskiya ne? Da kai nake magana.
Na yarda amma tare muka aikata komai.
Hakan yana nufin ka amshi dukkanin wannan laifukan abin ta faɗa kenan.
Na amsa amma kaddara ce, ni kaddara ce. Ku yarda da ni.
Lallai Habibu ka ci kamar imani. Yanzu Habibu ka kashe mutum. Sannan ka biyo wa mace ku je ku binne shi ba tare da an sallace shi ba. Sannan kuma ka zo neman auren 'yata duk kai kaɗai Habibu. Kai wani irin azalimi ne.
Ki yi haƙuri Zaliha, ki bar wa Allah komai.
Haba ƙawaye na, bai kamata a ce za ku hana ni kuka ba. Ku sani fa ni ce amarya da aka ɗaura wa aurenta a yau, kuma ake ƙoƙarin kashe min aure a yau. Da farko na ɗauka almara ce, ashe da gaske ne. Ina cikin ruɗani, ban san makomata ba.
Oh ni Shamsiya, yau na ga bala'i. Wannan masifar da me tai kama.
Ki yi haƙuri. Komai ya zafi maganin sa Allah.
Gaskiya ne.
Babu shakka, gobara daga kogi maganinsa sai Allah.
Da Allah ya labai DPO, da Allah zan iya samun biro da takarda?
Akwai biro, akwai takarda.
Yau da Allah a taimaka mu.
Ga takarda, ga kuma biro.
Yau, yau.
Wani abu ne?
To alhamdulillah. Kai Habibu, ngo, ka rubuta ma yarinya ta takardar saki yanzu yanzu nan idan ba so kake tumun saka a wannan ofis din ba. Ka rubuta mata yanzu nan na ce.
Enough, enough is enough. Alawu, ba na son wannan magana. In ka ji ƙara jin wannan maganar, wallahi zan sa a jefa mun kai a bayan kanta. Ba na buƙata.
Shikenan na yi shiru, yalla na ji na yi shiru. Amma a sa ya rubuta wa ta takardar saki kuma saki uku nake so ya mata ƙwarara.
Kai Malam Audu, da Allah saurara kaji. Wace ce yarka? Ana ruwa ya ci baka kana gangan shi ya jike. Me aka yi yarka? Ka san bala'in da yake ciki? Kana magana wata yarka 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 din me?
Ina zuwa, ina zuwa. Wai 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 ne? Kun san ko nan ba kasuwa bace ba. Gabaki ɗayan su nan masu laifi ne, dukkanin su masu laifi ne. Ba ma ya kai Habibu. Na farko, ga zamba cikin aminci, ga cin amana, sa'ilin nan ga baba kere da kai akan dukiyar al'umma, ga kuma kisan kai da kai na mutum. Kana tsammanin idan na tattara ku gabaki ɗaya na kai ku kotu za a baka?
Da Allah DPO, dan Allah ka yi haƙuri.
To ba ka ji.
Abin da nake so da kai, a tattaru a kashe maganar nan a nan. Don Allah ba na son ƴan uwan mamacin nan su ji wannan maganar.
Alhaji, Alhaji, wannan maganar ba za ta mutu a nan ba.
Dan Allah.
Ba za ta mutu a nan ba. Abin da sanin ba za ta mutu a nan wajen ba. Na farko dai na yi rantsuwa a matsayina ɗan sanda mai gaskiya, mai aminci, mai amana ga ƙasata ta Najeriya, akan na rantse da Allah ba zan ha'inci ƙasata ba. Saboda haka wannan abin da waɗannan bayan Allah suka yi su biyu ba zan bar shi a nan ba. Na farko ma dai kai Habibu, rubuta mata saki a wannan takardar. Gashi ko?
Gaskiya ni ina son matata.
Ka ji wawa! Kai da ake tunanin hukuncin kisa ne a kanka. Ka ringa wani zancen kana son matarka? Ka sake ta! Domin gobe zan tattara ku zan kai ku kotu a yanke muku hukunci.
Ƙwarai. Ga takarda nan sai.
Ka rubuta mata takarda.
Ga takarda nan ka rubuta mata ka bani in tafi in kai mata. Ai ni ne mahaifinta ne.
Ka rubuta mata takarda ce! Ka sake ta.
Ina ce muku ina son matata.
Bayani fa ne maka, na ce maka kai da ake tunanin hukuncin kisa ne a kanka, ina zancen wani son matarka, kuma da na kai ku kotu yanke maka hukuncin nan zai so ka sake ta.
Amma ai sai a bari sai a biya tabbata.